Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khayri khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ‘yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Abin Koyi, inda muke karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da yadda ya zama da matan shi da 'ya'yan shi da makwabtan shi da bayin shi da talakawan shi da wayayyu da waɗanda ba wayayyu ba, duk domin mu sami abin koyi daga rayuwar shi, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Hakika abin koyi kyakkyawa ya kasance gare ku a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, domin shi ɗaya ya haɗa mu'amala da nau'ukan mutane mabambanta juna. Ya yi mu'amala da masu kuɗi, ya yi mu'amala da talakawa, ya yi mu'amala da wayayyu, ya yi mu'amala da larabawan ƙauye, ya yi mu'amala da muminai, ya yi mu'amala da waɗanda ba su yi imani ba, ya yi mu'amala da yara da manya, ya kasance uba, ya kasance kaka, ya kasance miji, ya kasance makwabci, ya kasance abokin kasuwanci sallallahu alaihi wa sallam. Rayuwa ce kammalallen rayuwa ce, don shi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ai koyi da shi. A ruwa da suka gabata mun yi magana game da Annabi sallallahu alaihi a matsayin miji, yadda ya yi mu'amala da matan shi da kuma irin abin koyi da muke samu ga mu'amalar da ya yi sallallahu alaihi wasallam daga matan shi. Wannan shine shiri na biyar, kuma a yau za mu yi magana game da Annabi sallallahu alaihi a matsayin uba. Wato wani irin koyi za mu yi da Annabi sallallahu a matsayin mu na iyaye wajen mu'amala da yaranmu. Yaya Annabi ya yi mu'amala da yaran shi wanda yake abin koyi gare mu yau iyaye, a ce ga irin mu'amalar da zan yi da yarana saboda na ji an ce ga yadda Annabi sallallahu ya yi mu'amala da yaran shi. Abu na farko da ya kamata mu sani, Annabi sallama uba ne, mahaifi ne. Shi Annabi sallallahu uba ne ga kowa. Hadisin Sunan Abi Dawud, Annabi ya ce: "Innama ana bi manzilatil abi uallimukum", ni matsayin uba nake, ina koyar da ku. Wato uba kamata ya zama mai koyarwa ne. To bancin matsayi da Annabi sun sai da shi na uba ga duk al'umman musulmi, to akwai 'ya'ya waɗanda ya haifa na ciki ne, kuma ya yi mu'amala da su, ya tarbiyyantar da su, ya aurar da su. Za mu ji koyarwa Annabi sallallahu game da wannan da abin koyi da yake cikin Annabi sallallahu game da wannan. Annabi sallallahu yana da 'ya'ya guda bakwai. Wannan sanannen abu ne ga dukkan musulmi. 'Ya'ya huɗu mata, uku maza. Mazan su ne Alƙasim da Abdallah, waɗannan su biyu duk sun rasu a Makka. Sannan Ibrahim wanda ya rasu a Madina. Biyu na farko duk 'ya'yan Nana Khadija ne, wannan kuma Ibrahim ɗan ɗan Mariyal Qibtiyya ne. Mun taɓa shiri musamman akan haka a baya da muka yi shiri game da mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan Ibrahim ɗin shi kuma a Madina aka haife, kuma a Madina ya rasu bayan lokaci da baya da tsawo daga haifuwar shi. Wannan maza kenan guda uku, yana da Alƙasim, yana da Abdallah, sannan Abdallah nan shi ake ce ma Tayyib, sannan yana da Ibrahim. Mata kuma Annabi yana da 'ya'ya guda huɗu, babbar su ita ce Zainab. Bancin Zainab yana da Ruqayya, yana da Ummu Kulthum, sannan Fatima radiyallahu anhunna ajma'in. Wannan su ne 'ya'yan Annabi sallallahu guda bakwai, huɗu mata, uku maza, kuma dukkaninsu ya yi mu'amala da su gwargwadon irin mu'amalar da rayuwa ta ba su na zama tare. Mazan su duk sun rasu suna ƙanana. Maza 'ya'yan Annabi sallallahu babu wanda ya girma. Alƙasim ya rasu yana ƙarami, Abdallah ya rasu yana ƙarami a Makka, Ibrahim ya rasu a Madina, shi ma yana ƙarami, yana shan nono. Don haka maza ba su girma ba suka tasa har Annabi ya yi mu'amala da su da yake da mu'amala ta manya. Amma mata sun girma sun tasa dukkanin su da suka yi aure kafin Allah ya karɓi rayuwarsu. Mu'amalar da Annabi sassan da su mu'amala ce mai kyawo, mu'amala ce ta abin koyi wadda ya kamata a yi koyi da ita. Cikin mu'amalar da ya yi da su ta farko akwai cewa waɗannan matan ya zaɓa musu yaren shi gaba ɗaya, ya zaɓa musu sunaye mafi kyawu. Wannan ɗaya daga cikin abin koyin da Annabi sassan yake gare mu, da ya tashi 'ya'yan shi gaba ɗaya sai ya zaɓa musu sunaye masu kyawu. Aka kira wani Ibrahim, sunan annabawa, aka kira wani Abdallah, wanda yake shine mafi soyuwar suna ga Allah shine Abdullahi. Ya kamata aka mata aka sa musu Zainab, ɗaya daga cikin matan shi Zainab da sunanta Barra, da ta zo inda shi sai ya ce ya canza mata suna daga Barra zuwa Zainab. Watan Zainab suna ne mai kyawu da aka canza sunan wanda yake da suna babu kyawu a mai san mai Zainab, Fatima, Ruqayya, Ummu Kulthum. Don haka Annabi sun sai ya zaɓa musu sunaye mafi kyawu.
Yau iyaye suna ƙoƙarin zaɓa ma sunayen 'ya'yansu, wasu iyaye suna ƙoƙarin zaɓa ma 'ya'yansu sunaye masu daɗi. Ba laifi ba ne suna mai daɗi, amma dai wanda ya fi suna da adda asali, suna annabawa. Annabi ya samu ɗan shi Ibrahim, Abul Anbiya kenan, wanda yake baban annabawa alaihi salatu wassalam. Kaga 'ya'ya ana zaɓa musu sunaye masu kyawu ne. Sunaye sun kasu kashi uku. Akwai sunaye masu asali, shine mafi falala, shine a sa mutum Abdullahi ko Abdulrahman ko Abdulrahim ko Abdulquddus ko Abdulsalam, ɗaya daga cikin sunayen Allah, a zaɓen mai a saka mai. Sannan masu bi musu ne sunayen annabawa, a sa mutum Muhammad, a sa mutum Ibrahim, a sa mutum Musa, a sa mutum Sulaiman, a sa mutum sunan wani annabi cikin annabawa, a sa mai Nuh, a sa mai Dawud, ya kasance sunan annabawa ko sunan sahabbai. A ce ka haifi ɗa ka sa mai Abubakar, ka sa mai Umar, ka sa mai Uthman, ka sa mai Ali, ka sa mai Sa'ad, ka sa mai Talha. Da an tambaye shi aka ce wannan sunan wane? Ce sunan annabi ne, wannan sunan sahabi ne, wannan sunan Abdullahi ne cikin sunayen da Allah ya fi so. Mace ce a sa mata Aisha, a sa mata Fatima, a sa mata Maryam, a sa mata Ruqayya, a sa mata Zainab. Wannan wani suna ne? Sunan 'yar annabi ne. Wannan wani suna ne? Sunan matar annabi ne. Wannan wani suna ne? Sunan mahaifiyar Annabi Isa ne wanda Allah ya faɗi a cikin Ƙur'ani. Wannan sunaye su ne category na farko mafi kyawu cikin sunaye. Ya kasance duk sunan da za ka sa ma ɗanka namiji ko ƴarka mace, an tambaye ka ko yaron ya tashi aka tambaye shi zai ce ai sunan annabi wane ne, sunan sahabi wane ne, ka ji falalar sunan, sunan kaza ne. Akwai sunaye kashi na biyu wanda ba su kai wannan ba, su ne sunaye da ba su da, suke da ma'ana amma ba su da wani asali cewa wani ya yi wannan suna. Yanzu su ne mafi yawan sunayen da ake sa. Suna kawai ka ji shi mai daɗi amma dai ba sunan annabi ba ne, ba sunan sahabi ba ne, ba sunan da aka ce Abdullahi ba, laifi ba ne a saka wannan sunan, ana sakawa, amma dai zaɓin suna wanda yake da asali ya fi. Suna na uku shine sunayen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a saka ma, kama Asiya bil ain, kamar Barra, ko sunan da yake da sabon Allah, ko sunan da yake da tsarkakewa da sauransu. So irin waɗannan sunaye kashi na uku su haramun ne a sa su. Kashi na biyu da muke sa ma 'ya'yanmu masu daɗi ɗai, to sa waɗanda ke da asali, Abdullahi, Abdulrahman, Abdulrahim, sa sunayen annabawa kamar yadda annabi ya sa Abdullahi, sa sunayen annabawa Ibrahim, sa sunayen sahabbai da 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam da matayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kyautatuwa. Don haka abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ga 'ya'yan shi wanda yake shine abin koyin mu a yau ga 'ya'yanmu shine zaɓen musu sunaye masu kyawu. Suna linzami ne, ko da yaushe da shi ake kiran mutum, kuma akwai fa'al ga suna. In ka sa mata Aisha sai a yi fatar ta zama irin Nana Aisha. In ka sa mata Khadija sai a yi fatar ta zama irin Nana Khadija. In ka sa mata Maryam sai a yi fatar ta zama irin Nana Maryam. In ka sa mata sunan wata mutuniyar kirki, ka sa mishi sunan wani mutumin kirki, Abubakar, Umar, Uthman, Ali, sai ya kasance ya tashi da irin wannan sunaye. Don haka babban abin koyi gare mu a cikin wannan shirin na yau shine mu sa ma 'ya'yanmu sunaye masu kyau. Mun ji Annabi sallallahu alaihi da 'ya'ya bakwai, uku maza, huɗu mata, kuma mun ji ya zaɓa musu sunaye masu kyawu. A nan za mu dakata a wannan shirin na yau. A shiri na gaba za mu ci gaba da tattauna abubuwan da suke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na koyi game da 'ya'yan shi, wato zaman shi uba, wani irin kallo iyaye yau za su yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi koyi da shi, su yi mu'amala da 'ya'yansu, su kyautata ma 'ya'yansu, su jawo 'ya'yansu a jiki kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi mu'amala da 'ya'yan shi. Yau mun ji wannan na ɗaya, gobe insha Allahu a shiri na gaba za mu ji wani na gaba. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.